Kuma abin da ke cewa Ahlus sunna ba sai sun taro da wasu yan biɗa ba kuma a ce eh sai an haɗa kai da suwaye da suwaye. A'a, radda Allah ya ɗaukaka ahlus sunna ba taron dangi suka yi da wasu ba, sunna aka ringa faɗa. Ina fatan fahimta. Ina ishara zuwa ga yan waye izala, ba sai haɗa kai da yan ɗariƙar Tijjani da Ƙadiriya da yan waye da yan ƙungiya kaza sannan za a faɗa da to mu yan izala a ga mana abu. Sanda izala ta fara wa'azi, mutum ne a cikin izala duka duka an gwafa sai ka ce eh an ce gida kaza ma akwai wani irin mutanen. Ina fatan fahimta. An ce eh gari waje kaza ma akwai ɗaiɗai ku ne haka unguwanni. In ka je masallaci sai ka kewaye kai ta tafiya a gari a ce da Allah masallacin izala ake nema, a ce ai sai ka boje kaza suna nan sai za gan su iri kaza. Yau wanda layi za ka ji ba masallacin izala. To da me suka ci nasara? Da haɗa kai da wa suka yi? Gaskiyar da suke faɗa ita ce kawai nasarar. Allah ya taimake wannan gaskiyar. Ai gashi na shikenan haɗa kan da 'yan izalan suka ga nan sun jawo 'yan ɗariƙa 'yan bidan suna mana gori a cewa to ga an haɗa kai da su don a yaƙe kaza kaza. A mun ban maku. In dai ɗan masussuka da 'yan ƙalaƙata ku je ku riƙe ku ta haɗa kai da su ɗin. Mu kuma za mu sa gireda ta Ƙur'ani da sunna mu tunkare ku da su. Ina fatan fahimta. Ƙur'ani da sunna da maganganun magabata za mu riƙe su a cigaba da karatu, ko kuma ku ta haɗa kai da duk tarkace ku je ku ci gaba da yi, dama kun fi kusa. Amma muna da yaƙini sai Allah ya ɗaukaka gaskiya wallahi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace.